Mai tambaya ta gaba yake cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da inuwa kuma ƙuda bai taɓa jikin shi ba?
Wannan ba gaskiya ba ne. Don manzon sama yana da inuwa ko ba da inuwa, nan ba wani abu ba ne.
Na'am.
Inuwa dai rana ce.
To.
Idan abin nan ta hasko ka ta nan ko haske, in ya haska ka ta nan sai inuwa ta fita ta can, in ta nan ne fita ta nan.
Eh. Na'am.
Ba wani nassin da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da inuwa. Sannan kuma me ɗayan?
Ƙuda bai taɓa taɓa jikin shi ba.
Ƙuda bai taɓa taɓa shi ba. To ai ba aibi ba ne don ƙuda ya taɓa shi.
Eh. Na'am.
Idan ka ce ƙuda bai taɓa taɓa manzon Allah ba, to kenan duk wanda ƙuda ya taɓa shi kuma ya zama aibi.
Aibi.
Ko kuma daraja ne a ce ƙuda ba ta taɓa ka ba.
Na'am.
So wannan shi ma ba wani nassi a kansa ingantacce.
Na'am.
So don ƙuda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai rage masa darajansa ba. Don yana da inuwa bai rage masa darajansa ba.
Na'am.
So wani lokacin mutum yana so ya faɗi darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kama ƙaƙale na wasu abubuwan da bai inganta ba.
Sai ya wuce inda ma aka sai ya tsaya.
Yawwa, ya tsaya. In ka karanta siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da suka yi magana akan siffofinsa, ai ya ishe ka ka faɗi daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Ba sai ka abun nan ba, ba sai ka wuce gona da iri ka ƙwaƙulo wannan ka ƙwaƙulo wannan ba.
Wuce gona da iri.
Iya inda Allah ya tsaye da kai in ka tsaya, to ya isa ka bayyana darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hassan bin Sabit yana cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida nisa'u.
Allahu akbar.
Ya Rasulullah, an halicce ka kamar kai ne ma ka tsara yadda za a halicce ka, cikakkiyar halitta.
Na'am.
Kuma ya ce ba ka da wani aibi kwata-kwata a halittanka. Ya ce mata wasu taɓa haifuwan ba, mata wasu taɓa haifan mai kyau irinka ba, ban taɓa ganin kyakkyawan mutum irinka ba, kuma mata ba za su taɓa haifan mai daraja irinka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan ya isa.
Ƙwarai.
Irin su Anas bin Malik, komai yana ciki, halittansa mai kyau, ɗabi'unsa masu kyau, siffofinsa masu kyau, ga darajoji nan, ga khasa'is, abubuwan da shi kaɗai yake ɓanta da su.
An dunƙule komai a ciki. Ba wani aibi ba. Ƙwarai.
Kuma duk akwai ingantattu gashi na littattafai an yi a kansa. So idan ka karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen tarihin ya ishe ka ka faɗi darajansa, ba sai ka ƙwaƙulo wasu abubuwa waɗanda ainihin wato ba su inganta ba.
Na'am. Na'am.